Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, babi na uku. Murmushi ya sake ta tafi bayan ta ɗauki key ɗin ɓangaren nasa da kuma na ɓangaren ta. Sai da ta ɓace wa ganinsa sannan ya nufi wajen kular ta saka masa abincin. Ya zauna yana tunanin ba a ɗauko ruwa ba. Da ya buɗe ya ga abin da ke ciki, zuciyarsa ta ƙara tabbatar masa lalle ba ƙalau ba. Sai dai ba zai takura ta yanzu ba. Zai bari zuwa anjima ya kirayi lambar ta ya ji. Dan bata cika yi masa wainar ƙwai kawai na kari ba. Idan ranar ta ne, ta yi wannan ta yi wannan ne. Kullum tafe take da surprise mai kyau da za ta burge shi, har ya zamo ‘yar uwar tata ma ta koya. Najiba ta ƙarasa ɓangaren ta da ƙyar tana jan numfashi. Ta buɗe ta shige tana jin gaban cikinta sai ƙara ɗaukar ciwon suke yi. Andiya ce ke goge-goge, ta ɗago da fara'a tana amsa sallamar Najiba da ta yi ƙasa-ƙasa, sannan ta miƙe ganin yanayin Najiba ta ce, "Kun shirya kuwa?" Andiya ce ke goge-goge, ta ɗago da fara'a tana amsa sallamar Najibar. Ta miƙe tana sake duban yanayin Najibar. Ta ce, "Momi, lafiya? Baki da lafiya ne?" Najiba ta riƙe hannunta da ta miƙo mata a sanye. Ta ce, "Andiya, mara na ke ciwo, amma da sauƙi. Please ki sama min ruwa mai ɗumi in sha ko zai faɗa min." Andiya ta kama ta suka nufi ɗakinta wanda take shiga. Babu wanda suke shiga, ba wanda suke shiga ita da Sultan Shahid idan yayi niyyar kaɗaicewa da ita a ɓangaren ta ba. Suna shiga ta raka ta har kusan gadonta, sai aikin sannan take yi mata. Ta ringe sa sannan ta fita da sauri. Ta je ta zuba ruwan a cikin butar da suke tafasa ruwa ta jona. Ta ɗauko flask ta juye shi ta zuba ɗan karamfani a ciki. Ta ɗauki kofi ta koma ɗakin da sauri. Ta zauna tana tsiyaye ruwan a tausashe. Ta ce, "Momi, ga ruwan. Momi, ko in sanar da jakadiya ta sanar da dakto ne? Momi, ko in je in faɗa wa Ammi?" Najiba ta girgiza kanta a tausashe ta ce, "A'a, kar ki ɗaga hankalinki Andi. Idan na sha zai saki insha Allah." Andiya ta miƙa mata sannan ta zauna tana jira har ta gama sha a hankali a hankali. Sannan ta miƙo mata kofin ta ajiye. Ta kasa miƙewa balle ta fice ta je ta yi abin da yake gabanta. A hankali Najiba ta ce, "Ba na hana ki aikace aikacen nan ba, Andi. Ki bari su shigo su yi, kin ji? Aikin nan ya miki yawa ke kaɗai." Andiya ta ce, "Momi, yau ba school ne. Kin ga kuma na yi barci da wuri. Jiya shi yasa nake aikin. Za su shigo ne in an jima insha Allah." Najiba ta gyaɗa kai tana cije leɓenta don zafin ƙara yi mata yawa yake. Can ta buɗe baki ta ce, "Andi, tashi ki je, da sauƙi fa, kar ki damu, je ki shirya." Andiya ta miƙe a dole ta fice tana jin hankalinta sam ya kasa kwanciya saboda uwar riƙon nata mutum ce mai juriyar gaske, tana da matuƙar ƙoƙarin ciwo. Abin da yasa kaga ta shige bargo ba ƙarami ba ne ba, balle a kwanakin da take kira sun fi kowane kwanaki daraja a cikin sauran kwanakinta, kwanakin da daɗin suke a hannunta. Allah ya bata lafiya. Kusan ƙarfe 10 na safe a ɓangaren Nadiya ta yi wa antinta, wato ƙanwar mahaifiyarta da ta yi safiyar kawo wani maganin da za a yi wa Aliyu wanka da shi. Don wanda ya bata maganin ya sanar mata ya zama wankan shine abin da za a masa na farko da sassafe, kuma a tabbatar da an shanye ruwa ya kwana ne sai a saka maganin a ciki a masa wanka. Nadiya ta amshi maganin ta saka a cikin jakarta ta ce, "Anti, insha Allahu za a jiƙa ruwan yau da daddare sai a yi masa gobe, tunda kin ga ai yanzu safiya ta riga ta yi kuma ba a jiƙa ruwan ba." An ta ce, "Babu damuwa, amma wallahi kika yarda kika masa wasa da maganin nan, ni da ke ne Nadiya, dan na kula ke baki san zafin yaron nan ba, sai wani abu kike yi wanda ba shi da tsari. Amma wallahi dan na kula ke baki san zafin yaron nan ba, sai wani abu kike yi wanda ba shi da tsari. Bayan yaron nan shine mai jiran gadon mahaifinsa." Nadiya ta yi yar dariya tana daɓe haɓa ta ce, "Anti, kin manta yan biyu ne?" Antin ta ja tsaki tana turo ɗan kwalinta gaba ta ce, "Ki kika san da su, ai babu yadda Allah baya yi. Sha nawa ake ɗaukar, sau nawa ake ɗaukar ƙani a bar yaya idan yayan ba shi da qualities ɗin da ake so a matsayin sarki? Ki duba yaron nan ki gani, duk da jariri ne shi yafi kama da babansa, shine mai jinin sarauta a jininsa, ba waɗancan da ni kamanninsu ma ban sani ba. Kin ga sa a kawo min makari in karya. Ga dukkan alamu yau ba ke ce da kwana ɓangaren sa ba ko?" Nadiya ta murmushi kawai ta miƙe tana faɗin, "Anti kenan, yau ai Najiba ce da girki, bari in kira a kawo miki abin karin." Wayar da ke ajiye a saman tebul ta ɗauka ta danna lambar mai kula da ɓangaren kicin ɗinta ta sanar cewa a kawo abinci yanzu. Sannan ta dawo ta zauna cike da zillamin abin da ke zuciyarta ta ce, "Anti."
Wai kin kuwa san cewa idan ita ke girki kamar a ɓangaren ta yake kwana? Zuciyata da tunanina sun kasa cire min wannan tunanin a raina, amma kuma wallahi wani abin ke ce min ta yaya? Ya za a yi a ce ya kwana a nan? To amma idan ba a nan ɗin yake kwana ba, me zai sa a ce wani zaman in ya faɗo ɓangaren ta idan ya tashi raka ni yakan toge daga dokin babbar ƙofar falon da ke raba falonta na farko da na biyu ya min sallama daga nan. Bayan idan nan ya kama sai dai ki ga ya mayar da alkyabbarsa ya fice da yi mata rakiya, sai dai mu haɗe da shi a ɓangaren sa. Anti, wai hala yana iya kwana a nan? Antin ta daɓe haɓa kafin ta yi ƙyaftu ta ce, me ma ba za a iya saka shi yayi ba? Ke da har yake ganin ki da mutunci har yanzu ai da sauƙi. Ke kin san wa yake aure ai? Kuma kina kallo irin yadda fa mahaifiyarsa ke son yarinyar nan. To ko iya haka nan ai an riga da an nuna maki fifiko, balle kuma shi ɗin ma da kansa yana son ta. Ke kike faɗin cewa sun ja sunna makauniyar soyayya. Tsabar baki san ciwon kanki ba. A haka ne na nuna maki ya dace a ce kina tsaye da ƙafafunki wajen neman mallaka. Sai ki nuna ki a'a ba sai kin wani masa mallaka ba. Shi ɗin mutum ne adali, kin san duk rintsi ba zai wulaƙanta ki ba. To idan aka fitar da shi daga hayyacinsa fa har ya wulaƙanta kin ba tare da ya san yayi ba fa. Sai ki dawo kuma ki gane abin da ake nufi daga baya ko? Allah shi kyauta. Ni dai na yi iyayi na wajen nuna maki tun a lokacin da aka ƙauro da ke ɓangaren nan kika ƙiya. Gashi yanzu shekarun ku 8 da aure. Hakan na nufin shekaru na ƙaruwa, kina ƙara samun buƙatar kula daga wajensa da danginsa. Kin ƙi fahimta, kin ƙi ganewa, bin bayan su. Sai dai in bi ki da addu'a kawai, in dage a wajen nema wa 'yan jikokina na tsari gudun kar a cin masu irin yadda aka cin maki. Nadiya ta yi shiru, zuciyarta cike da matsanancin kishin da a yanzu ba ta jin kunyar jinsa. Domin tun da ta samu ta kawar da tunanin cewa ba wai mijin Najiba ta aura ba, mijinta ta aura, ita ma wanda Najibar ita ma ta aura. Da haka wajibi ne ta so mijinta, ta ji kishin abinta. Ya zama ƙwarai take fama da kishin Najiba. Duk yadda kake tunanin kishi mai wahalarwa, irin sa take fama da shi. Domin a kullum a cikin zuciyarta kokowarta yadda za ta yi ta zamo kamar Najiba, dan ita ma ta burge mijinta take. Hakan yasa ta zamo mai yawan kwaikwayon wasu ɗabi'un na Najiba. Duk da wasu da kanta take shan wahala ta daina, amma wasu ba ta daina, bakin rai bakin fama ne. Ko a jiya ta jima tana sauraron muryar sarkin gida har kusan ƙarfe 1 na dare, har aka kashe fitilun ɓangaren su aka kunna wutar lantarki ta jikin gate ɗinsu wacce idan an kunna ta shikenan babu shiga sai babu fita, sai in daga ɗakinsa zai fito da asubahi yake kashewa ta ɓangaren nasu baki ɗaya. Ana kunna a dole ta nufi ɗakinta ta zauna, ƙirjinta cike da zafi da tunanin ƙwarai mutumin nan dai a ɗakin Najiba yake kwana wasu lokutan, bayan bai taɓa kwanciya a nata ɗakin ba. Duk irin sai dai su haɗe a nasa ɗakin kawai, kuma wani lokacin tana iya jera kwana 4 da girki wani abu bai shiga tsakaninsu ba, amma gani take da wahala su haɗu da Najiba wani abu bai shiga tsakaninsu ba. Anya kuwa ba yarda za ta yi da maganar ƙanwar mahaifiyarta cewar asarce bawan Allah na ake yi ta yadda dole sai Najiba zai fi gani a duniyarsa? Ta fitar da huci mai zafi tana ƙunshe maganganu a ranta, zuciyarta cike da waswasi. Haka dai suka ci gaba da zaman su har kusan ƙarfe 1 na rana. Sannan ta miƙe tana turo ki ɗin motarta, ta yi wa Nadiya sallama, tana faɗin za ta wuce gida. Ta ɗauki 'yan matan sai ta wuce gidanta da su a masu kitso sannan a maido su. Ƙarfi da yaji dai sun hana yaran zuwa salon ɗin Najiba da ke cikin fada. Tun tana ƙwaƙwar son yi masu kitso har ta watsar. Ta gane mamansu ba ta so a kai su can, sai ta watsar ta shiga lamarin gabanta. Wasu lokutan idan ta ɗan ga wani abin da ke iya taɓa zuciyar wanda Allah bai ba haihuwa ba, ana yi a wajen su Nadiya, sai ta ji tausayin wanda Allah bai ba haihuwa ba, har ma ta bi shi da addu'a sannan ta saka wa nata ɗa da ta samu albarka. Ta tabbata ƙwaya ɗaya ma duniya ne, in dai da rai da lafiya. In ita bata ƙara ba, tana kyautata zaton samu daga tsatson su Muhammad. Balle a cikin ƴan uwanta Zahara har ta kwarace mata ai. Nesa ne da darajar aure da ya raba ta da ƴan uwanta, amma ai ba za a nuna mata rayuwa da mata ba. Rabin wunin nan Andiya ta yi shi a cikin tashin hankali ne, saboda jikin mominsa zafi rau. Gashi ta ƙi shan magani kuma ta ƙi yarda a sanar da kowa ta ce zai wuce. Amma ga yanan har yanzu da ta yi sallar azahar bai wuce ɗin ba, don kuwa da ƙyar ta yi sallar ita ma, sannan ta koma ta sake kwantawa ta ƙudindini. Tana zaunen nan Muhammad ya shigo shi kaɗai ta babbar ƙofa, sanye da jallabiya ruwan madara. Ya zo ya zauna dab da ita yana lumshe idanuwansa, abin jin barci, alamun jin barci yake. Anti, Ina maman Jiniyo ne? Yau duban ganta ba. Andiya ta murmushi tana ɗan zungurin kansa ta ce, "Mama na zaka ce, ba na Jiniyo ba. Kuma ina ruwanka da mama tunda ka yi fushi dan kawai an yi maka faɗa?" Ya turo baki yana zaunawa da kyau ya ce, "Kin ga Abi baya dukan mu fa. Ita kuma momi idan ka yi laifi sai ta daki mutum. Kin ga da bata min magana jiya ma yasa yau ni ban bi ma Abi ba, Jiniyo ya bi ta. Kuma tun ɗazu bata shigo ɗin ba ma balle in bata haƙuri." Andiya ta yi murmushi tana fuskantar sa. Dama shi ya fi Jiniyo sarƙafa momi. Dan dai kawai halayyarsa ya sai dai halayyarsa da ba a cika fahimta ba. Amma haka yake, ko suna zaman fada sai ya shigowa huɗu kawai ya ɗan zauna dab da ita, sannan ya tashi ya koma kafin a tashi. Dan dai Amina da sarƙafar su ne fiye da tunani yasa har suke kwana a wajenta. Da ba don wannan ba da ba za su iya kwana ko ina ba ma in ba tare da mahaifiyarsu ba. Wayar da ke ta kuka yadda jakadiya kawo wa Andiya ta duka ta bata, sannan ta koma wajen da suke duk suna jira fitowar mai babban ɗaki ƙarama. Amma shiru, yau bata fito ba. Hakan yasa suke ta tunanin ko ba lafiya ba, domin ba halinta ba ne wannan. A tausashe Andiya ta gaisar da Ammi, sannan ta ɗan saurara sai kuma ta ce, "Ammi, momin ce ba ta lafiya. Cikin take ciwo kuma ta ce kar in je in faɗa zai daina. Shi yasa ma bata shigo ɓangaren ki ba yau." Ammi da yanayin tashin hankali ta ce, "Subhanallahi, buɗe mu ƙofar baya, gani nan." Ba ɗauki lokaci ba Ammi ta shigo ta hanyar baya, direct ta nufi ɗakin Najiba. Tana sake tambayar Andiya abin da yake faruwa har ta buɗe ta shiga haɗi da kunna fitila. A saman sallayar da ta samu ta yi sallah ta sake duƙunƙunewa, jikinta sai rawa yake, ga ciwon nan sai sukar ta yake. Da sauri Ami ta ƙarasa tana sake furta, "Subhanallah, yi maza ba ni wayar ta in kiran dakto." Ya salam, Najiba, jini ne a jikinki? Najiba kanta ya sake sarawa, ita da kanta sai ta ji tamkar numfashinta zai tsaya saboda tsoron jin abin da ya dunkule mata mara, ashe jini ne har ya fara fita. Sai dai ita da kanta ta san jinin nan ba na lafiya ba ne, saboda ita dai rabanta da ciwon mara dan za ta yi al'ada tun kafin a yi mata aure. Tana jiyo wayar Ami da yadda likitar ta ce sai an zo dole saboda an ce jini ake zubarwa. Haka kuma tana jin lokacin da aka yi kiran wayarsa aka sanar masa cewa za a fita saboda ba a isa a fitan ba ba tare da ya sani ba. Balle harka da ciwo ko yaya ne an sanar. Ami ce da kanta ta lafta mata katon hijab, sannan jakadiya ta shigo ta kama mata ita suka lulluɓa mata alkyabba mai girma da duhu don ta kare yanayinta. Andiya ta ɗauko kayanta kamar yadda Ami ta umarta, ta kai motar da aka kawo har cikin gate ɗinsu aka shige da ita, sannan suka koma ciki ita da Muhammad wanda ke riƙe da waya suna message da mahaifinsa. Message ɗin da Muhammad ɗin ke sake ɗaga masa hankali da rigima. Shi kuwa yana kwantar masa da hankalin cewa ba komai ba ne, ciwo ne, ibada ne. Insha Allahu za ta warke. Shi ma ga yanan zai taso da an yi suturar da suka zo. Saboda ba a yi sutura ba, an samu wata matsala ce da ta saka tsaikon dole sakamakon iyalin mamacin sun nuna ai kashe musu miji akai. Wannan fitina ce ta saka rigima ba ta wasa ba, don wanda suka yi accusing ɗin shi ma da nasu ahalin kuma suka nuna ba su yarda ba, don kawai suna ɗaya daga cikin bayan da Allah ya yi wa baiwa irin ta maita, kuma wajen kasuwanci ya haɗa ɗansa da shi marigayin. Don kawai ya yi ta yin ciwo don ya rasu sai a ce shi ne. Kowa dai ya san mecece shari'ar da aka jefi mutum da kalmar maita a gidan sarki. A dole wanke hula ya kai dare suke nan gaba ɗaya don a tsawatar a katse abin, domin ita fitina farkonta aka sani ba a san ƙarshen ta ba. Amma gabaki ɗaya hankalinsa ya kasu gida biyu ne. Gabaki ɗaya hankalin nasa ne ma yake ya bar inda ake rigimar nan ya tarda gidan rigimarsa. Sun samu ganin likitar da isarsu babbar clinic ɗin garin da Magara. Nan da nan aka yi ciki da ita. Dr. Israel ita ce ainihin likitar da ke kula da lafiyar matar Sultan. Tun daga kan haihuwar Nadiya ta biyu da ta yi a asibiti aka saka ta zama likitar su. Kasancewa ta ƙwararriya gogaggiyar likita ya sa Dr. Muhsin haɗa ta da family ɗin gidan Sultan har ta zama amintacciyar likitar matar Sultan. Domin duk wata damuwa tasu da ta shafi likitar mata ita ce ke tsaye a kai. Ita ke amsar haihuwar Nadiya da ta Najiba kuwa don bata samu wata haihuwar ba ne da ita ma ita ɗin ce za ta amsa. Dr. Israel ta yi dogon karatunta a ƙasar waje, wato Turkiya. Bayan ta dawo aka haɗa aurenta da cousin ɗinta wanda suka jima suna soyayya, sai dai bambancin ɗabi'u da rigingimu marasa tushe ya kashe auren tun bai kai ko ina ba. Ta zama matashiyar bazawara mai matuƙar ji da kanta Wacce take murza babbar mota, take kuma zaune a cikin isa da dukiya daidai zamaninta ita ma. Dr. Ezran ta kasance mace mai mugun ji da kai da isa da kai. Babban abin da yasa ta fara bijirewa mijin da take aure shine ganin cewa tafiyarsu ba za ta taɓa zamowa ɗaya ba a matsayinta na babbar likita wacce ta keta hazo ƙasa da ƙasa, ta je ta karatu mai zurfin gaske da zafi, ta dawo da takarda mai kyau, ba za ta taɓa iya zama da malamin jami'a, malamin philosophy tsal ba, mutumin da ke fama da yau da goben rayuwa. Gabaki ɗaya ita ɗin ba kalarsa ba ce, duk da shi ma ya fito ne daga tsatso mai arziki, amma kuɗin baba ai ba na ɗan baba ba ne, balle da ya zamo gidan na baba ‘'ya'ya ne masu yawa, ba za ta taɓa iya wannan wahalar ba. Wannan yasa ta dage kai da fata, sai da ya gaza haƙuri, balle da ta rinka saka rashin ɗa'a tana yi wa mahaifiyarsa, a dole ya je ya samu iyayensu ya sallame ta da fatan alkhairi. Dr. Israel ta yi suna sosai a asibiti babba na kuɗi wanda ya fi kowane kuɗi a Damagaram, saboda irin yadda take da dagewa da kuma mugun cusa kai a duk inda ta samu, domin duk wani mai kuɗi tana ƙawance da shi, ko da matarsa ɗan samun abin duniya. Tunda Dr. Muhsin ya bata damar zuwa ta yi tsaye akan lamarin Nadiya, ya zamo bayan Nadiya ta haihu har ta samu ganin mai Damagaram, hankalinta, tunaninta, burinta ya kai na ya ɗiga aya, aya mai zafin gaske, ƙuduri mai zafin gaske, ƙudurin da ta yi wa kanta alƙawarin ko ana ruwan muzurai sai ta zamo zakaran da Allah zai ba sa'a, domin har yanzu rabin fuskar da ta gani a cikin rawani yana yi mata gizo. Izzar da ta dame tata, isar da ta cinye tata, aji, dukiya, class ɗin da suka haɗe suka shanye nata, suka zauna ɗar a cikin zuciyarta, har ta gama yarda cewar a yanzu ne ta yi dace da daidai da ita yadda take yaƙi babu dare babu rana ta dukkan hanyar da ta dace don ta kai ga gaci. Sai dai tun bata je ko ina ba aka buɗe mata CD CD mai zaman kansa, labarin da ya so razana ta, labarin da ya riƙe zuciyarta ya saka kiyaya mai tsananin gaske da alƙawarurruka masu tsaurin gaske. Ta rantse da wanda ranta yake hannunsa, ita Israel sai ta goge giwar mai Damagaram daga duniyarsa, ta maye gurbinsa. Ita da wani yanayi inda wace wuƙa sai ta yi yaƙin nan, tana kuma da yaƙinin cewa sai ta kai ga ci. Ita ce tsaye akan Najiba riƙe da takardun hoton cikin da ta yi wa Najiba. Ta ɗago ta dubi Najiban ya fi a ƙirga wacce ke kwance. Jakadiya na yi mata fifita duk irin sanyin esan da ke ɗakin kwa. Gashi ta kanainaye ta ƙi bada kowace ƙafa da za a gana da Najiba. Irin yadda ƙirjinta ke bugawa na hoton scan ɗin ya fi komai ɗaga mata hankali. Juyawa ta wajen teburin ta ja ta rinƙa dubawa da sauri da sauri, tana neman maganin da takan ba wasu matan a ɓoye, wayanda take cazar kuɗi ba na wasa ba wajen mata don ta taimaka masu, domin taimako ne ba komai ba. Zuciyarta cike da tsoron kar a je ko ya ƙare. Ai kuwa ta samo guda ɗaya jal, da haka ta ɓallo shi ta ajiye hoton cikin. Ta ɗauki ruwa ta ƙarasa inda jakadiya ke ta addu'a tana tofa mata haɗi da fifita. A natse ta ce, "Jakadiya, ga maganin na a kama ta ta tashi ta sha, zai sake taimaka mata jinin ya tsaya." Ai kuwa jakadiya ta amsa, ta gyara rufar Najiba ta taimaka mata. Ta ɗan ɗaga ta bata maganin ta haɗiya, sannan ta koma ta kwanta. Wata irin ajiyar zuciya Ezren ta sauke, ta koma ta zauna tana kallon skin ɗin Najiba. To masu saurare, a nan za mu.